Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu za ku cewa kotun koli za ta fara sauraron karar da jam'iyyun adawa suka ɗaukaka kan nasarar Tinubu daga ranar Litinin mai zuwa. A gefe guda kuwa, majalisar tarayya ta buƙaci ya ƙara malaman firamare da sakandare da jami'o'i albashi. Har yau za ku cewa tsangwamar surukai sun sa mata aure neman saki a gaban kotu. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, sojojin Nijar sun daƙile yunkurin Bazoum na tserewa daga ƙasar zuwa Najeriya. Da ƙarshe muna ɗauke da rahoton wasanni inda za ku cewa Neymar zai ɗauki dogon lokaci yana jinya idan aka yi mishi tiyata a gwiwa. To kanin labaran na muke ne, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Hadiza Ahmad Hassan. Kotun kolin Najeriya ta ayyana ranar Litinin 23 ga watan Oktoba a matsayin ranar da za ta fara sauraron karar da ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen 2023 Atiku Abubakar ya ɗaukaka. Atiku ya ɗaukaka ƙara a kotun inda yake ƙalubalantar nasarar Bola Ahmad Tinubu a zaɓen da aka yi a watan Fabrairun shekarar nan. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar wanda ya yi takara ƙarƙashin babbar jam'iyyar adawa ta PDP zai nemi kotun ta bashi dama ya gabatar da sabbin hujjojin da ke neman a soke nasarar ta Tinubu na jam'iyyar APC. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi da na jam'iyyar APM Chichi Oje na cikin wannan ƙara da aka ɗaukaka. A farkon watan Satumba da ya gabata dai, kotun da ta saurari ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta jaddada nasarar Tinubu tare da yin watsi da ƙorafe-ƙorafe da Atiku da Peter Obi na jam'iyyar Labour suka gabatar. Kotun ƙarƙashin jagorancin alkali Haruna Tsammani ta ce jam'iyyun PDP, LP da APM sun gaza gabatar da hujjoji da za su nuna cewa Tinubu bai lashe zaɓe ba. Wannan hukunci ya sa Atiku, Obi da Oje suka garzaya kotun koli don ci gaba da neman a soke nasarar ta Tinubu. To sai dai a wannan karan rahotanni na nuni da cewa Atiku zai nemi kotun ta ba shi dama ya gabatar da sabbin hujjoji. Kamar yadda bayanai suka nuna, ana tunanin Atiku zai kalubalanci takardun karatun Tinubu da ya a jami'ar Chicago da ke Amurka. A cewar lauyoyin Atiku, takardun karatun da Tinubu ya gabatar wa hukumar zaɓe ta ƙasa wato INEC takardun boge ne. Kwamitin Majalisar Wakilan Tarayya kan ilimin jami'o'i ya yi kira da a ƙara albashi ga malaman makarantun firamare da sakandare da na jami'o'i. Kwamitin ya ce kamata ya yi a riƙa biyan malaman firamare naira 250,000, malaman sakandare naira 500,000, yayin da malaman jami'a su riƙa samun miliyan 1 a matsayin albashi duk wata. Shugaban kwamitin Abubakar Fulata ne ya faɗi hakan yayin jawabi a wajen taron yini ɗaya na masu ruwa da tsaki kan bunƙasa taswirar ilimin Najeriya na 2023 zuwa 2027 a Abuja a ranar Alhamis. Fulata ya ce yana da kyau malaman Najeriya su ji ƙwarin gwiwa ta hanyar biyan su kuɗaɗen da suka dace domin koyar da yara. Dan majalisar ya kuma jaddada buƙatar fassara dukkan littattafan darussan makarantu zuwa harsunan cikin gida domin ɗaliban su kamo takwarorinsu na duniya. A cewar sa, gwamnatocin da suka shuɗe sun iya bakin ƙoƙarinsu a fannin ilimin ƙasar nan, amma duk da haka bai haifar da sakamakon da ake so ba. Wata mata aure mai suna Rashidat Kadir ta shigar da ƙara a ranar Laraba a kotun yankin Senta Iboro da ke Ilorin a jihar Kwara. Mai shigar da ƙarar ta yi ikirarin cewa saki na da mahimmanci bayan shekaru 11 na rashin haihuwa da kuma fuskantar rashin soyayya daga mijinta. Ta ce mijinta da iyayensa suna bata haushi don bata da 'ya'ya, inda ta ce mijin nata ya daina amincewa da ita. Ta koka kan cewa a duk lokacin da ta fita ziyara, mijin kan yi zargin cewa wani mutum take ziyarta, Lamarin da ke sanya shi tilasta mata ta rantse da Allah Maɗaukakin Sarki da Alkur'ani mai girma ba gurin wani ta je ba. Kazalika, Mrs. Kadir ta ce surukarta ta sha bata shawara ta nemo wani namiji ta daina ɓarnata ƙuruciyarta a cikin danginsu. Tana mai cewa ire-iren waɗannan damuwoyi ne suka sanya ta kwashe kayanta daga gidan watanni 3 da suka wuce bayan barazana da yawa. Takaici game da zafin da take ji sosai, wanda ake ƙara ya bayyana cewa har yanzu yana da sha'awar auren da ke tsakaninsu kuma bai kori matarsa daga gidan ba. Ya ce yakan ƙalubalance ta ne saboda ta yi ƙiyarda da shi ita na tsawon makonni 2, wanda hakan ne yasa yake shakkarta. Wanda ake ƙara ya ci gaba da cewa ya yi yunƙurin sasanta lamarin ne ta hanyar kaiwa surukarsa ziyara, inda suka buƙace shi ya yi haƙuri da ita kuma ya amince cewa a ƙarshe za ta koma gida. Alƙalin kotun mai shari'a Shehu Ajimobi ya baiwa wanda ake ƙara lokaci domin tattauna da matarsa, sannan ya shawarce shi da ya bi duk hanyoyin da ake buƙata domin ganin ta samu nasara. Sannan ya buƙace ta da ta yi haƙuri ita ma. Sannan alƙalin kotun ya ɗage sauraron ƙarar har zuwa ranar 6 ga watan Nuwamba. Hukumar kula da ayyukan 'yan sanda ta ƙasa PSC a ranar Alhamis ta yi ƙarin haske kan ɗaukar tubabbin 'yan daba aikin ɗan sanda a jihar Kano. PSC ta yi bayanin cewa ta ɗauki matakin ɗaukar 'yan dabar da suka tuba ne a wani ɓangare na yunkurin jami'an 'yan sanda na kawo ƙarshen aikata laifuka a lungu da saƙo na jihar Kano. Wasu daga cikin 'yan Najeriya sun nuna rashin jin daɗin su tare da yin kira ga hukumomi da su riƙa sanya ido lokacin ɗaukar aikin 'yan sanda. To amma da yake kare matakin a wata sanarwa da ya fitar a Abuja, kakakin PSC Ikechukwu Ani ya yi musun cewa an ɗauki tubabbin 'yan barandan aikin kurtun ɗan sanda saboda sun gane gaskiya. Ya ce tubabbin 'yan daban da aka ɗauka aikin ɗan sandan a matsayin kurata wanda ya haddasa cece-kuce sun fahimci aikata laifi ba abu ne mai kyau ba. A cewar Ani, an ɗauke su aiki ne domin wanzar da zaman lafiya, ci gaban tattalin arziki da jihar Kano, inda ya ƙara da cewa sun samu isassun horo kan harkokin aikin ɗan sanda. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya sa ido kan rabon tsabar kuɗi, abinci da kayayyaki na naira miliyan 125 ga iyalai sama da 40,000 a ƙaramar hukumar Kundiga a wani ci gaba da tallafin rage raɗaɗi. Da yake jawabi a garin Kundiga a ranar Alhamis yayin da yake gudanar da aikin raba kayayyakin wanda ya gudana a cibiyoyi uku, Zulum ya bayyana cewa tallafin na da nufin rage wahalhalun da mazauna yankin ke fuskanta sakamakon cire tallafin mai da gwamnatin tarayya ta yi a watan Mayun bana. Waɗanda suka ci gajiyar tallafin sun haɗa da magidanta maza 15,000, inda kowannensu ya karɓi buhun shinkafa mai nauyin kilogiram 25 da kuma buhun wake mai nauyin kilogiram 10, inda mata 25,000 suka karɓi tsabar kuɗi naira 5,000. Zulum ya ƙaddamar da rabon kayayyakin tallafin don rage raɗaɗin cire tallafin man fetur ne a watan Yuli, inda aka fara rabawa kimanin gidaje 300,000 a faɗin jihar Borno, inda aka baiwa al'ummomi da rikicin ya fi shafa. Daga baya an faɗaɗa rabon zuwa gidaje 400,000. To a labaran ƙetare kuwa, gwamnatin mulkin sojin Nijar ta sanar da daƙile wani yunkurin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum na tserewa tare da iyalinsa. Kakakin gwamnatin sojin Nijar Kanar Manjo Ahmadu Abdurrahmani, wanda ya bayyana hakan cikin jawabin da ya yi wa jama'ar ƙasar ta talabijin, ya ce Bazoum da iyalinsa sun tsara guduwa daga fadar shugaban ƙasar ne da misalin ƙarfe 3 na dare. Ya ce Muhammad Bazoum ya yi ƙoƙarin tserewa da ƙarfe 3 na safiyar ranar Alhamis tare da iyalansa da masu dafa masa abinci biyu da kuma jami'an tsaro guda biyu. Sai dai a cewar sojojin, wannan yunkurin da bai kai gaci ba na cikin wani tsari da aka shirya da kuma sojojin suka ce suke bi sau da kafa. Kanar Manjo Ahmadu Abdurrahmani ya ce matakin farko na wannan shiri shine na su fice daga cikin fadar zuwa kewayen wurin inda wata mota ke jiran su. Daga nan ne za a ɗauke su zuwa wani gida da ke cikin unguwar Changari. Ya ce daga nan kuma an so a nufi wani wuri inda wasu jirage biyu masu saukar angulu na wata ƙasa da sanarwa bata bayyana ba za su kai su birnin Kebbi da ke Najeriya.
Sanarwar sojojin ta kuma jinjina sojojin da hazaƙar su da kuma himmarsu ta ba da damar daƙile wannan yunkuri tare da kare rayuka. Ana tsare da Bazoum da matarsa da kuma ɗansa ne tun bayan da sojoji suka yi wa gwamnatinsa juyin mulki a cikin watan Yuli. To a labarin wasanni kuwa, za a yi wa ɗan wasan gaban Brazil da na Al Hilal Neymar tiyata a kafarsa ta hagu sakamakon raunin da ya ji a yayin da yake bugawa ƙasar wasa. An fitar da ɗan wasan mai shekaru 31 daga fili a kan gadon ɗaukan marasa lafiya cikin hawaye yayin wasan da suka sha kashi a hannun Uruguay da ci 2-0 a ranar Talata. Neymar ya rubuta a shafinsa na Instagram cewa yana cikin baƙin ciki da ɓacin rai. Ya ce ya san shi jajirtacce ne, amma a wannan karon yana buƙatar iyalin shi da abokansa tare da shi. Rahotanni sun bayyana cewa babu wanda ya san tsawon wani lokaci Neymar zai yi jinya, ko kuma zai ɗauki watanni 8 ne zuwa 10 yana mai zubar da hawaye. Ƙasarsa ta Brazil da masoya ƙwallon duniya baki ɗaya suna buƙatar lafiyar Neymar, saboda ƙwallon ƙafa na ƙara daɗi idan yana cikin fili, kamar yadda shugaban ƙwallon ƙafa na Brazil Ednaldo Rodrigues ya faɗa. Ɗan wasan dai da ya fi yawan zira ƙwallo a tsakanin 'yan ƙwallon Brazil maza a tarihi yana ta fama da jinya a 'yan shekarun nan. To kuma da wannan rahoto na wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu na yau, amma kafin mu sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu da kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu, duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, sai ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar haɗin kan al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bissalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.